Kin taɓa yi, ke kuma za a miki ba, ke haƙuri. Allah ta'ala ne ya ce ai haƙuri. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum Allahu ghafurur rahim. Allah ce ku yi afuwa, ku yahi, ku kauda kai, ku manta in an muku ba daidai ba, ko magana ko aiki ko mu'amala. Ku ba ku san Allah ya gafarta muku, ba ku san Allah ya yafe muku, kuma Allah shine mai gafara, shine mai yahewa. To da ka duk mai san Allah ya gafarta mishi to ya dinga yahe mutane. Duk mai san Allah ya manta laihin shi ya ƙyale, a goge, ai ko ba bai taba yi ba, idan an mishi ba daidai ba shi ma ya haƙuri ya ƙyale. Haka Allah ya ce ku yi gafara, ku gafarta, ku yahe, ku kauda kai, ba ku san Allah ya gafarta muku. Haka duk mai son tausayin Allah ya tausaya mutane. Tausaya mutane ba sai ka ɗauka ka ba mutum ba. In ka ga mutum cikin wani hali mara daɗi ka tausaya mishi, kar ka ji daɗi ka ce dama na san ai haka. Kar ki zo kina haƙo kina san wata yawa ki shiga cikin wani bala'i. Ba sifa ba ce ta mumini. Sifar mumini tausayi, shi kuma duk mai tausayi Allah na tausayin shi. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu tausayi Allah yana tausayin su, masu jinkai Allah yana jin kansu, masu rahama Allah yana musu rahama. Shi yasa a cikin hadisin dai har yau ya ce irhamu man fil ardi, ku tausaya ma duk wani abin da ke doron ƙasa, duk wani mai rai. Yarhamukum man fis sama, Allah da ke saman sammai sai ya tausaya muku. A wani hadisi ingantacce ma'aikin Allah yake cewa man la yarham la yurham, duk wanda bai da tausayi shi ma ba za a tausaya mashi ba, ma'ana Allah ba zai tausaya mashi ba. Duk mara imani shi ma za a mashi rashin tausayi, ba za a tausaya mashi ba. Duka kausa shi ma za a jarabe shi. Amma duk mai tausaya mutane, in ya ga mutane cikin wata damuwa yakan damu, yakan ji bakin ciki, yakan yi takaici, yakan yi ta hawa maban hanyoyin ya za a yi wane hita daga cikin matsala, ya za a yi wane ya samu lahiya, ya za a yi wane yana cikin matsala ta rishi a taimaka mishi. Wannan shine mai kai kawo cikin hidima ga mutane kenan. Daga cikin mata, daga cikin maza akwai wanda shi duk abin da ka mishi da ka shiga wani hali kuma sai ya mance, sai ya koma tausayinka. To irin wannan su ne Allah ta'ala yake tausaya ma. Ma'aikin Allah yake cewa wanda ya kowa alkhairi cikin ku, wanda ya kowa alkhairi a wajen Allah shine wanda ya kowa yin rana cikin ku, yi ma mutane rana, taimaka mutane, amfana ma mutane. Wanda inda yana cikin jama'a ba a cewa kakani kai, sai ya taimaka, sai ya yi yayin shi, ba kuma sai da wata dukiya mai yawa ba, a'a, wani lokaci hannu biyu ma sai kai taimako. Yar uwa ce ga hanya kina tahiya, sai wani yanayi ya same ta kai tsaye, sai aka yi gaugawa aka rufe asiri aka kewaye ta. Kin ga wannan rihin asiri ne, taimako ne. Yar uwa ke ce makauciya, wata matsala ta same ta, dan abin da bai kai ya kawo ba, wanda ita wajen ta wani abu ne, ke kuma wajen ki kin hi ƙarfin wannan abin, Allah ta'ala ya baki, ki kika zabura kika ruwa mata asiri, kuma dan Allah ba dan kowa ba. Wannan duka tausayi ne, alkhairi ne. Duk mai irin wannan rihin asirin Allah ta'ala kuma zai ruha mashi asiri. Sannan duk mai irin wannan rihin asirin ya fi kowa a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan daga cikin mutane kenan. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, kai kana bisa wasu halaye, wasu dabi'u masu girma, dabi'u na gaskiya, dabi'u na riƙe amana, dabi'u na aminci, dabi'u na tausayi, dabi'u na kyauta alkhairi, dabi'u na sowa mutane alkhairi irin yadda mutum yake so ma kanshi. Wannan su ne dabi'u na girma wanda Allah ta'ala ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn Kathir yake cewa an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, wa innaka la ala khuluqin azim, ya ce ma'anar shi wa innaka la ala dinin azimin wa huwa al-islam, kana kan addini mai girma shine addinin musulunci. Rabi'u da Dhahak da Zaid da Atiya suke cewa wa innaka la ala khuluqin azim bi ma'ana la ala adabin azimin, kana kan ladibba, manyan ladibba. Shine a ce mutum mai gaskiya ba mai karya ba, mai riƙon amana ba macin amana ba, mai cika alkawali ba mai saba alkawali ba, mai tausayi ba mara imani ba, mai bi a sannu ba mai matsuwar tsiya ba. Matsuwa iska ya buga sai ta yi matsuwa, kamar ka ajin akwai a tsari irin akwai nan mai rowa ta yi dame dame, amma don da tana bugawa da kawo. Kar ki zama haka nan, kar ka zama haka nan. Mutum ya zama mai sauƙi, sassauka, wanda kowa zai je yana son ya mu'amala da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk wanda ya mu'amala da shi sau guda so yake gobe ya dawo, ko kahuri ne, dan zai rabe yana jin daɗi, zai rabe yana marmarin shi.
Ba ya zama sarki da baka nan muka ji daɗi. A'a, so ake kullum a ce yana nan. In gida ne da ka nuho gida, ba gudu ake kowa ya shige kewayen shi ba, a'a, tarbawa ake an hoka. Haka in wani waje ne, ko da wajen wani aiki ne, Allah ya jibinta ka, kai ne sama, ba mutane tsoron ka suke ba, a san ka suke yi. Haka in wajen shugabanci na kololuwa, mafi alkhairin shugabanni su ne wanda kuna son suna son ku, kuna musu addu'a, kuna ce Allah ya tsare su, ma suna muku addu'a, suna kyautata muku. Wannan su ne shugabanni. To haka nan mu'amala take. Ki zama a cikin gidanki, a cikin ɗakinki, kowa na son ya zo wajenki. Kar ki zama idan aka aiki yaro wajenki bai so, saboda matsuwa, sai ki bar yaro cikin rana ya minti 10 baki ma kalle shi ba, kuma aiko shi akai, kuma gashi yana kallon ki, yana kallon shi. Sai kin ga dama kin kare, kin zauna, kin ci abinci, kin kare, kin wanke hannu, kin aje kwanan da ruwa cikin gehe, ya ce lahiyawa ne. Bai yi ba wannan, bai yi ba. Dole ne ya zama to mutum mai kyakkyawan mu'amala. Ba an ce mutum bai kuskure ba, kowa na kuskure, ko kullu bani adama khata, dukkanin dan adam mai kuskure ne. Ko kuma a tarra ki cikin wani yanayi, an sani yau da gobe, musamman yanayi na mata, ki tashi kina jin haushin komai, abincin ma haushi yake baki. Wani lokaci mutum ya tashi kanshi ma haushi yake ba kanshi. An san akwai yanayi yakan kewayo wanda kowa za a iya samu cikin bacin rai, wannan kowa. Amma kai zama ɗabi'a kice ke kullum mummunan hali, kullum bakin rai, kullum wara, kullum hantara, kullum girman kai, jiji da kai, wulakantarwa, wannan ba ɗabi'a bace, ba ɗabi'a manyan mutane bace, ba ɗabi'a girma bace. Ɗabi'a girma shine ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine aka tambayi ummu na Aisha a cikin hadisi na Sa'ad dan Hisham, yake cewa sa'altu Aisha faqult akhbirini ya Ummul mu'minin an khuluqi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ki bani labari ya ke Ummul mu'minin, ki bani labarin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me take cewa? Sai take cewa a taqra'ul qur'an, yau kana karanta alqur'ani? Qultu na'am, nace eh ina karantawa. Faqalat, sai tace kana khuluquhu alquran, ɗabi'un shi sun kasance alqur'ani ne. Inda kana karanta alqur'ani to su ne ɗabi'un shi. Alqur'ani shi ya ce ayi gaskiya, gaskiya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani shi ya ce a riƙe amana, rikon amana ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani shi ya ce a cika alƙawali, cika alƙawali ɗabi'un ma'aikin Allah ne. Alqur'ani shi ya ce a yi tausayi, tausayi ɗabi'un ma'aikin Allah ne. Alqur'ani shi ya zo da tsafta, tsafta halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata kyakkyawar ɗabi'a cikin alqur'ani ɗabi'un shi ne. Duk wani abin da Allah ya kushe ya kore ya ce kar a yi, ya fi kowa gudun shi. Shi yasa ta ce a taqra'ul qur'ana, kana karanta alqur'ani? Sai ya ce eh ina karantawa. Ta ce to ai alqur'ani shine halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka halayen musulmi shine alqur'ani, halayen kimadan shine alqur'ani ko haka nan hajiya, haka nan sauran mu, kowa halayen shi zaman to alqur'ani. A kwatanta, fa tashabbahu in lam takunu mithlahum, mu kwatanta ko da mu zaman to 100 cikin 100 kamar magabata ba, ba mai yawa, amma dai wanda ya kwatanta Allah ya sani, wanda ya ƙoƙari Allah ya sani. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, duk wanda ya dage ya jajirce yake son ya gyaru, Allah zai kama mishi ya gyaru. Amma mai son bakin hali sai a bar shi da bakin halin shi, da watsuwa da wara, da mace riga ya hito ya wanka gaban hantsi ba wanda sai taro shi, duk wanda sai a watsar da shi. Kanan uwa ya zo ba za ta saurare shi ba, kanan uba ya zo ba za a saurare shi ba, wani aminu ya zo haka. Ba a san mutum haka nan, ana san yadda mutum ya rikice in wani ya zo a taro shi, domin da kaga ka rude ka rikice ba shi ba gani, to shaidan ne ya zo maka. In ba a taro ba aka dan kuhe abin aka wato takaita abin zai iya kaiwa inda ba a tunani. To dai wanda ya samu kanshi cikin irin wannan yanayin yana buƙatar wani ya zo ya bashi haƙuri. Kowa yana shiga cikin wannan. Mutum zai shiga bacin ran da koma wane ne, wato ya kasa ji ya kasa gani, yana son ya wani abin da ƙarshe ya zama nadama. To in mai jin magana wani ne, ana nan kawai sai ga a ce to an yi sa'a ga wani nan, an yi sa'a ga wancan nan, wancan ya aka yi haka, ke zo zo zo, tana ya ki zo, ni na ce ki zo, shi ke sai ta zo zama. Wata abikiya ce amintatta ta kirki, wata kanwa uwa ce, magaje uwa ce, wajen ɓangaren mahaifi ne, makwabta ne, ko cikin makwabta sai a samu wata tana da mutuncin da tana ganin haƙƙin maƙwabtaka, in wata ce bari abin nan za ta bari. Wannan shine mutum. Amma mutum a ce shi in ya bire ba ya jin magana kowa, kowa ya zo sai a ce kun san shi ya riga abin nan ba ya jin magana kowa, to wannan shaidani ne ba mutum ba ne. To da haka ba kuskure abba ai ba, ba ɓata rai abba ai ba, duka wannan suna faruwa lokaci bayan lokaci, amma ya zama to ana ya sauke mutum. To wannan shine mutum. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi.
Haka nan daga cikin hadisin Anas dan Malik, yana kyakkyawar shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baran shi ne ko kadimin shi ne, shekara 10 a garin Madina kadimin shi ne. Mun san ko barance abu ne mai wahala, ko barance abu ne mai wahala, yana da wahala ƙwarai. Yau a ware ka, yau da gobe wata sai a maka wulakanci, sai an yi haƙuri, sai an yi haƙuri. To ma'aikin Allah bai taɓa wulakanci ba, bai taɓa wulaƙanta dan adam ba, saboda dan adam daraja gare shi. Allah da ya shi ya ce na halitta dan adam kuma na mashi daraja. To da haka abin da Allah ya halitta kuma ya kimanta shi, in ka wulaƙanta shi ba da haƙƙi ba, Allah ba zai ƙyale ka ba. Daga cikin abin da Allah ke saurin kama bawa, wulakantar da mutane. Malamai suka ce kama ba kabarin duniya sai ka wulaƙanta. Duk mai neman cin zarafin mutane shi ma sai Allah ya wulaƙanta da shi. Mai bibiyar al'auran mutane sirrinsu sai ya ji wani abu dan ya tona asiri, Allah bai barin shi. Ma'aikin Allah ya ce ko tsakiyar gidan shi yake labewa sai Allah ya tona asirin shi. Ya kare kenan a ce ba ya hita ba ya zuwa ko ina, to shi ma sai asirin shi ya tono. Ana son mutum mai rihin asiri, mutum mai girmama mutane, mutum mai sanin kiman mutane, mutum mai sanin darajar mutane. Anas dan Maliku yake cewa khadimtu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama 10 sinin, na yi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na mishi hidima tsawon shekara 10 saboda kyawawan halaye. Fama qala li uffi qat, bai taba ce mai ba kaito kayya ko sau guda. Kudi ba wai bugu ba, ba zagi ba, haka ne ya ce kai ya mashi irin matsuwan na ya ware shi, bai taba yi ba. Shekara 10 ha, kuma kullum sai ya aike shi, je ɗauko kaza, kawo kaza, kai kaza, kaza, kira mana wani. Amma ya ce bai taba ce mana ba uff kayya ya aka yi haka, bai taba ce mashi ba. Wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, ban taba aikata wani abu ba ya zo ya ce dan mi kai wannan, tambayar ka nake dan mi kai, bai taba yi ba. Wala shay'un lima af'aluhu lam af'aluhu ala fa'altahu, ban taba zuwa wani aikin da ya kamata in yi ba sai na samu jinkiri, ya zo ya ce dan mi ba kai ba, me ya hana na ce kai kaza ba kai, bai taba ce mana haka nan. Sai dai ta salo mai kyau ta hikima, sai ce wa kana ahsanan nasi khuluqan, ya zamanto ya fi kowa kyawun halaye, in ji Anas dan Malik. Shi shaida ne, shekara 10 ya ce bai taba ware shi ba, bai taba cewa dan mi ba kai ba, bai taba cewa dan mi kai ba, sai dai ya wani salo. Anas ya kamata a yi kaza ko lokacin kaza ya yi ko ai da an kawo abin nan, hikimomi salo. Ba ka ga mutum kawai saboda yana sama da mutum ko wajen shekaru ko wajen wani makami ko ya haihe shi, kawai so yake wulakantar da shi. Duk magana duniya matsuwa ce, bin ce ayi kaza ba, bin ce ayi kaza ba, ina bugun gaba kamar ni a ce an yi kaza, kamar kaiwa. Daga ƙasa zuwa ƙasa, daga babu zuwa babu, ko daga rayuwa zuwa gawa, a ce an wanke gawan nan, a ce a yanzu an hiddo gawa, a ce ba a hiddo ba, har sunan ya riga ya bace, ba a cewa wance kowa ne, gawa ake cewa. To wane ne kai? Wani ya ce masa yarna Ali, ni baka san kowa ni ba, baka san kowa ni ba. Ya ce na san kowa. Waye ni? Ya ce da ƙasa ce zuwa ƙasa, ƙazanta zuwa ƙazanta. Abinda aka halicce ka dashen harko ƙazanta ne, kuma za ka koma gawa ƙazanta, an taba sai an wanke hannuwa. Shine fa mutum, wani abu ne sai ya shiru. Shine mutum fa, daga ƙazanta wanda sai an yi wanka an wanke wurin, zuwa ƙazanta wanda aka wanke aka kai kama sai an yi wanka an wanke hannuwa. Yanzu sai ma an sa wata sahahara sannan a wanke ki, sannan a wanke ka, dan ma ka taba jikinka, ka taba ƙazanta. Bayan an sa sahon ma an gama an hidda, an sa an hada an binne ko an jefa cikin salanga, sai an ƙara wanke hannuwan. Mai tsantsani ma sai ya yi kwanaki yana jin kawan ma hannun bai hita ba. Shine mutum wani abu ne da to roƙo, ni kaza kaza, mu kaza kaza, kaiwa kusuwa, ba kowa ba ne. Daga babu ne zuwa babu. Da can babu wanda ya san kowa ce ciki, kima baki san kanki ba, baki san kizo ba, ba wanda ya san kizo. Mahaifinki ma sai in kin zo ya san kin zo. Haka nan namiji ne ko mace, sai ka faɗo ne a ce sunan shi ne ko sunan da yawanci. In Allah ya sa kin rayu ko ka rayu, ka girma, ka kai moriya, ka zama wani abu, kana cewa ni ni kaiwa. Sannan wata rana kuram sai a ce babu shi, sai a ce ku hiddo gawa a mata sallah. Mutane suna ta al'amura cikin kasuwa ko bakin hanya, sai a ga an ɗauko, sai a ce gawa ce, sai a ce gawa ce, sai kowa ya tsaye shiru, ana wucewa su ci gaba da abin da suke. Mai cin abinci ya ci abincin shi, mai hira ya ci gaba da hira shi, ba a hasa komai dan kin mutu ko dan ka mutu, ko ana hasa. Duniya ba ta tsayawa, ke kika tsaya, kai ka tsaya. Kila haka nan mutum ya zama na ƙwarai, a samu halaye na ƙwarai wanda za a ce madalla da wannan gawa, madalla da wani mutumin ƙwarai ne.
Madalla da wancan mutum ne ya kware ce. Domin ɗayan biyu ne, in dai kin mutu ko kin huta ko an huta da ke, dole ne kuma sai an gayi. In ta kware ce a ce ka Allahu akbar, wancan ta huta, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, mai alheri, mai kyauta ce, mutum ne gaskiya ce, ita in dai abin gaskiya ne ba ruwanta da uwanta, ana yabanki, ita abin hannunta baya gama ta da mutum, kaza kaza, ana dole sai an gai, ko bayan ido ne, in kuma mugunya ce wallahi sai an gai. Kai mun huta nan tsaya ina wannan gida ba ka samun shakat in dai tana nan ba lahiya. Ana cewa ina abin da ya samu, ana cewa kuma cikin zuciya alhamdulillah, Allah ya sauke. Dole sai an gai, haka ma yaƙin Allah ya ce. Kina amsa kina kuka da hawaye da ƙarhi ana kuka, amma kuma zuciya tana cewa madalla. Me yasa? Halaye. Aka ɗauko gawa guda biyu, ta farko aka yabe ta, aka yabe ta, ana cewa kai mutumin kirki ya tai, an yi asara, an yi rishi, an yi kaza, ya ce wajabat. Ana nan kuma saboda Allah ya wa'azi sai aka ɗauko ta gawa kuma mai mugun hali, cewa kai wannan ai can da ita, Allah ya raba mutane da kaya, kai kaza kaza, mutane kai wani akwai haƙuri ga wani, wani ya ga jarabawa shekara kaza tare da wani. Ma'aikin Allah ya ce wajabat, ita ma ta wajaba. Sahabbai ba su barin abu, in sun ji abu in dai ba su gane sai sun yi tambaya. Sai suka ce ma'aikin Allah an wuce da gawa farko an yabe ta kyakkyawan yabo, an mata kyakkyawan ambato, ka ce wajabat. An ɗauko wata gawa daga baya kuma an wuce, an mata mummunan yabo, an aibanta ta, ka ce wajabat. Me ya ma'anar wajabat? Ya ce ta farko mutane sun shaide ta da alkhairi, shi yasa muka ce wajabat, kenan aljanna ta wajaba gare ta, ta samu aljanna. Ta biyu kuma mutane sun muta mummunan shaida, muka ce wajabat, kenan wuta ta tabbata gare ta, za ta shiga wuta. Wannan shine kowa ya mutu ɗayan biyu ne, ko a gayi mutum ya ji ko bai ji ba, ko dan uwanka ya ji ko bai ji ba, ɗayan biyu ne. Kai fatan abin da za a ce madalla da wannan bawa, Allah ta'ala ya sa ya huta, Allah ya ramshe shi, kowa sai an gai ɗaya wancan ko wannan. Allah ta'ala ka shirye da mu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa an aiko ni dan in cika kyawawan dabi'u. Kaga Allah da ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, kai kana kan dabi'u na masu girma, dabi'u na manyan mutane, dabi'u na daraja, dabi'u na kunya, kyauta, alkhairi da sauran dabi'u masu kyau. Ashe dama dan ya zo ya zama misali ga duniya ne. In an kalla sai a yi aiki da irin abin da yake yi, maganganun shi a yi koyi da shi, ayyukan shi a yi koyi da shi, mu'amalar shi a yi koyi da ita, halayen shi a yi koyi da su. Shi yasa sai yake cewa inna ma bu'ithtu li utammima salihal akhlaqi, a wata riwaya makarimal akhlaqi. Yake cewa Allah ya aiko ne kawai dan in cika kyawawan halaye, kyawawan dabi'u, dabi'u na gari. Hadisin Abu Huraira wanda ke cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi ne ingantacce. Saboda haka ana son mutum ya zamanto mai kyakkyawar shaida wanda za a ba da shaida akan shi. Kuma wani ikon Allah, ko mutum bai san ka sai ya ga gaskiya akan ka, ko bai san ka, kuma ko da kana da wani kuskure sai ya ce wani dai ko da yana da kaza mutumin kirki ne, kun san akwai kaza da kaza. Ba a lalacewa gaba ɗaya, ba a lalacewa a ce ba a gai gaskiya akan mutum ba, zai yiwu ba. Allah ne yake sa sai an gai gaskiya. Wani lokaci kahuri ke cewa mutumin ƙwarai ya mutu, kahuri wanda bai san ka, bai san Allahnka, bai san alƙur'aninka, bai san manzanka, bai san wata hanyarka, amma sai ya ce mutumin ƙwarai ya mutu. Me yasa? Kyakkyawan mu'amala. Shi ke sa inda rabo sai kahuri ya samu shari'a musulunta saboda mu'amala wani. Akwai wani babban ɗan kasuwa nan cikin ƙasa, ba wani nan cikin Yamai, wasu kahurai suka musulunta saboda halayen shi, ɗabi'un shi, mu'amalar da yake. Kasuwa ce yake zuwa yana yi ƙasashen waje, ya je ya sau kaya ya zo ya saida, iri da yake zuwa ya dawo, in suka yi kuskuren lissahi ko dala ce sai ya maida masu kayansu. In aka ba shi kaya aka jaraba shi tari guda a ƙyale shi, ba a ce a zo a yi lissahi ba, ana ganin kawai ya manta ko mun ta jima sai ya ce lokaci kaza akwai wani lissahin da mai ba. Suna kallon kullun ya yi arwalla, kullun sai sallah nafila, ko da ba lokacin sallah ba. Sai suka lura in yayi asara irin wadda ake tada hankali, shi bai tada hankali. Sai suka gano cewa wannan musuluncin ashe addini ne wanda yake na kwanciyar hankali, wanda idan an yi shi za a rabauta, za a samu natsuwa, albarkar rayuwa a nan duniya, za a samu kyakkyawan makoma. Sai suka musulunta. Ɗan kasuwa, amma kina runto amanta ki ce kaza ne ki ƙari, ko amanta ki badawa, ko kuma shikenan sai an zo ana dashe kin kwasa ki ce a abin ya kawo rikici, ki ce kin hita, kin hita yana abin ki hita ba tukun, kin hita da kayan mutane. Haka haka wasu suke.
Sai ya kwasa sai ce ai abin rikici ne kawai, yau rikici, ai rikici na gaba, yana lahira ko ka ci kayan mutane. Sai a bari tun kayan a fara. Ana son mutum mai ɗabi'u masu kyau. Allah ka shirya da mu. Ya yanayin lokacin kun ba kanku hutu kenan, tunda mun ga an rage ƙwarai. Muna cewa mu kai gobe a rihe. Na'am, muna cewa mu yi na gobe a rihe, to kuma kun fara ba kanku hutu. Allah ya kai mu gobe a rihe, a samu albarka abin ayi addu'a. Yawa da sauran lokaci mu kara. Ha? To bismillah, ka sai karanta mun na abin.
فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Yayi Allah ta'ala yake cewa fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikum almaftun, saboda suna masha maganganu na ƙarerake wanda mun yi ta gayi ko su ce ƙarya ce, tatsuniya ce, su ce bokanci ne, su ce jinuni ne, tabi ne. Sannan suka koma suka ce duniya yake so, a'a mulki yake so, a'a mata yake so, a'a waye yake so. Alhalin duk ɗabi'un shi sun ƙaryata, sun san ba haka ba ne. Bai taɓa riƙe wani abu ga hannun shi ba, ya yi kankan ya riƙe duk abin da in ka ce ba na sai ya ba da. Ba marowaci ba ne shi, ba kuma rago ba ne, ba ya roƙo, shi aiki yake yi. Sannan ba taɓa samun shi da wani shashanci ba, ko zamanin jahiliya tun kafin musulunci, tun kafin a aiko shi, ba taɓa cewa ya tsaye da wani ga hanya ba, amma suke jiwa shi da miyagun kalmomi. Allah ya ce to shikenan, fasatu busiru, ba jimawa nan kusa za su gani, za ka gani, wa yubsiru kuma za su gani, da kai da su kowa zai gani abinda suka faɗa a kanka. In haka ne za ka gani, za su gani abinda suka faɗa. Idan ƙage ne, ƙarya ne, wanda haka ne, ƙage ne, ƙarya ne, za ka gani kuma za su gani. To haka nan in ka kasa ka tsare a rayuwar duniya, in ka tsaya kan gaskiyarka ka tsare, za ka gani kuma za a gani. In kuma ba ka da gaskiya, yau da gobe za a gani, za ka gani. Wannan ka'ida ce. Wa mahama takun inda mar'in min khaliqatin wa in khalaha tukfa ala an-nasi tu'lami. Da yadda mutum ya kai da wata ɗabi'a ta ƙwarai ko ba ta ƙwarai ba, yake ɓoyanta, yake ɓoyanta, da yadda yake ɓoyewa, a kwana a tashi za ta yi halinta, za a gani. Ma'aikin Allah da suke ta jiwa shi da kalmomi marasa kyau, kuma sun san ƙarya ne, sun san shi mai alkhairi ne, mai san alkhairi ne, mai nagarta ne, mai tausayi ne, mai kyauta ne, mai alheri ne, mai san gaskiya ne, mai riƙon amana ne. Duk wata ɗabi'a ta ƙwarai ta cika, ta haɗa cikin shi, amma suke ƙage. Allah ya ce fasatu busiru, babu jimawa za ka gani a hili, wa yubsirun kuma su ma za su gani. Bi ayyikumul maftun, za a ga waye mahaukaci da kai da su. Babu shakka su ne mahaukata. Ba mahaukaci irin mutumin da Allah zai halicce shi daga babu, Allah ya ba shi ƙasa, ya sami gida, ya sami ɗaki, yalla ma hada gado da matala, ya zamana, ya kwanta, ya kwana, ya tashi cikin arzikin Allah kullum. Ya tashi ya yi kari, ya ci abincin rana, ya ci abincin dare, har ma wasu yanci ya ce wanda ba wannan ba daga cikin arzikin Allah. Allah ya ba shi ji, ya ba shi gani, ya ba shi hankali, ya ba shi lahiya, yalla ma hada wadata, yalla ma ya zamanto daga cikin wanda suke da arziki. Duka bai gani ba, bai gode ma Allah ba, ya koma yana hada da addinin Allah. Wannan butulci ne mai girma. Shi yasa Allah ta'ala ya siffanta cewa za a gano mahaukaci kenan shine mutumin da bai yi addini ba, bayan Allah ta'ala ya mishi kome, ya mishi 100 ta arziki, ba 10 ta arziki ba, ko kuma 1000 ta arziki, amma shi sai ya butulce, shi kuma ya yi miliyan ta butulci. To wannan zai gani, za a zo a kada a raya rayuwa yau da gobe, zai yi nadama, ba za ta yi amfani ba. Saboda haka duk abin da suka je heka da shi, ka yi haƙuri, kamar yadda Allah yake cewa sayalamuna gadan manil kazzabul ashir. Sun ce a alkazzabu ne, wai makareci ne. A wani kiyar zikiru alaihi min bainina, yanzu a ce cikin mu da yawan munan, duk darajar mu, duk kiman mu, duk mayan gidajen nan, a rasa inda za a yi wahayi sai gare shi. A wani kiyar zikiru alaihi min bainina, suka ce bal huwa kazzabun ashir, a'a makareci ne kawai, wato ba mai hankali ba ne ko mai girman kai ne. Sai Allah ya ce sayalamuna gadan, gobe ba da jimawa ba za su gano Manil kadhabul ashir, waye makaryaci, waye mai girman kai? Makaryaci yahe wanda ya karyata Allah da manzo, mai girman kai yahe wanda ya girman kai ga mahalicin shi, wanda ya samu da shi daga babu, ya ce bauta mini, ya ce ba zan bauta maka ba, wanda ya arzuta shi, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya ba shi hankali, ya ba shi ji, ya ba shi gani, amma ya ƙi bauta Allah. Akwai mahaukaci mai girman kai irin wannan? Haka ce ma wani mahaukaci, ai ba sai kai nema ba, kai ne mahaukaci na kama a daure. Saboda haka Allah ya lallashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai haƙuri, fasatubsiru wa yubsiruna bi ayyikum almaftun, zaka gani ba da jimawa ba, su ma za su gani waye mahaukacin, waye makaryaci, waye mai girman kai. Babu shakka duk wannan sifofi sun koru, ba su tare da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ko kusa ko nesa. Sun haɗu akan kafirai, mushrikai, azzalimai, wanda suke wato rayuwa ta jahilci, ba ƙarƙashin wahayi ba na alƙur'ani, ba ƙarƙashin karantarwa ta manzan Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya ce mi inna rabbaka, sai aya ta ƙarshe kenan. Sai Allah ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Muhammad, huwa a'lamu biman dalla an sabili, shine mafi sanin wanda ya kauce matafarkin gaskiya, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sanin wanda yake shiryayye. Kenan ba su ke cewa ba wani shiryayye ne, wani batacce, batacce yayi hukunci. Su jahilai ne, batattu ne, kafirai ne, mushrikai ne, su za su yi hukunci kuma su ce wani ne na ƙwarai. Kaga ba za su yi wannan hukuncin ba, abin da baka sani ba kana hukunci akan shi. Saboda haka Ubangiji ta'ala shi ya san mai hankali, shi ya san wanda yake shiryayye, shi ya san batacce. Shi ya ce kai ne shiryayye, kai ke kan ɗabi'u na ƙwarai, kai ke kan halayen kirki, kai ke kan addini wanda yake mai kakke, tafarki millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin, ba su ba. Shi yasa ya ce inna rabbaka ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalle Ubangijinka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi, shine mafi sanin wanda ya kauce matafarkin shi. Siratullahi almustaqim kenan, hanyar Allah mai kakkiya, wadda kullun aka ce ka roki Allah ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da ni mai kakkiya hanya, addini mai kakke tantagarya, shine wato sabilillahi almustaqim. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Wanda Allah ya ce ma'aikin Allah gaya musu, ka ce musu kuma ga tafarki na mai kakke, ku bi shi, kada ku bi hanyoyi ratse hwashe sai su kawar da ku, su batar da ku daga hanyata. Shi yasa ma'aikin Allah sai da ya bayanin wato na aiki a aikace, ya ja layi babba ya karanta aya, sannan ya ja layuka ƙanana ƙanana ƙanana, kamar kwalta ce wannan mai zuwa Maradi misali, sai kuma hanyoyin da ke raca suna zuwa ƙauyuka. Ke kina son ki je Maradi, ga hanya har zuwa Maradi mai sauƙi, babba hanya sananna da alamomi da komi, sai ga wasu hashe dama da hagu, biki taba zuwa Maradi ba, biki san Maradi ba, biki san ina ake ba, gabas ko yamma, gusun ko arewa. Kika tambaye wanda kin tabbata ya sani, sai ya ce hanya Maradi ga tanan kwalta ce, ki miƙe ba ki kama kowace hanya sai ki je cikin garin Maradi. Kina fara tahiya sai wani ya ce ga wani hoshe nan, in kin bi shi ya kusa. Kika ƙara yin gaba, wani ya ce ga wata hanya nan ratse, in kin bi ta yi sauƙi, wacan kilo 10 ce, wannan kuma kilo 1.5 ce. Sai kika bi wannan, za ki je Maradi? Ba za ki je Maradi ba, za ki kwana cikin daji, ki san makomaki ba, saboda kin bar hanyar da kika sani wadda aka aza ki, hada rubutu da fano, gari kaza, gari kaza, gari kaza, har Maradi. Kin kama hanyar da babu komai a kanta. To shine hanyar Allah, shine Alqur'ani bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce Allah ya dora mu akan ta, ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Sai wani ya ce miki a ga hanyar suwana nan, ga hanyar suwanta can, ga hanyar suwanta can, in kin kama akwai garabasa, ai akwai kaza kaza, akwai sauƙi, duk abin da kika yi an yahe miki in dai kin ba da kaza kaza a sati. Ya me kawo magana diya? Sallah sai an ba da kuɗi, azumi sai kin ba wani kuɗi, in kin ga dama ki sadaka. Me ya kawo magana ba wani ko wanci? Shi ya tara ya samu abin duniya, ke kuma ya halakar da ki. An je lahira ki ganta ina, ki gan shi ina? Ba ki ga kowa ba. Mahaifinki ma ba za ki tsaya tare da shi ba, da mahaifiya, kowa gudun kowa yake, balantana wani can wanda baki san kowa ba. Saboda haka hanyar Allah mai kakkiya shine addinin Musulunci, Alqur'ani da kuma bayanai, shine sunna, shine hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tsawon shekara 10 da yayi a garin Madina da kuma shekara 13 a garin Makka, shekara 23, wannan bayanin da yake ta yi na Alqur'ani Shine aka haɗa hadisai da yawa, bayanin Alkur'ani ne. Kar wani jahili ya yi mamaki ya ce a'a, hadisai sun Qur'ani yawa, ya aka yi haka? A'a, shi hadisi bayani ne. Aya guda tana iya buƙatar hadisi 10 ko fiye da 10, dole hadisan su yi yawa. Aya guda muna biya da kyau don kawai ne kawo miki shubha, ya ci ya goshi ya kore miki hadisan ma'aikin Allah, ya ce kuma gashi nan wani littafin ƙato dindime me an ce shi ma sharhin Qur'ani ne kaza kaza. Ba ka da hankali ba za ka fahimta ba. In nace qul huwallahu ahad, in ma'aikin Allah zai yi bayanin ta, yana iya kawo maganganu fiye da 10, 20 akan bayanin qul huwallahu ahad. Ta ya ba za su yi yawa ba? Aya ɗaya kawai. Allahu samad, in ma'aikin Allah zai yi bayanin ta, zai iya maganganu da yawa, ya fasa baki, ya ƙara bayani akan ta. Ta ya ba zai yawa ba? Hadisi ba zai yawa ba. Amma sai wani wawa ya ce a me yasa hadisin ya yawa? Me yasa aya Qur'ani dubu kaza ce amma hadisi dubu kaza sau kaza sau kaza? Baka ba hanya ka bace shi yasa. Wanda hanya shi ce ya san me yasa. Ko mutum mai hankali tsaya ya magana kalma ɗaya biyu, in za a yi sharhin bayanin shi sai an yi kalmomi da yawa. Yanzu wani mutum ya zo nan garin, shugaba ne kuma an san mai adalci ne, cikin bayanin shi sai.